Alaikum salam. Masha Allah.
Salam, Shehu ya gari. Ina malam yayi ibtida'iyya? Ina malam yayi ibtida'iyya?
Ibtida'iyya da Sakafiya ne.
Sakafiya, mutawassita.
Mutawassita ma a nan wurin ne.
wurin
Sannan sanawi na je Nuriya.
Okay.
Yana kara.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, shi dai yayi wannan kenan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan mun gabatar da sallama irin ta musulunci, mun kai hamdala wa'inda sun ka dace ga Ubangijin talikai, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon tsira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da wa'inda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna yammacin Lahad, wata na Rabiul Awwal yana da kwana 14, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda kuma yi daidai da kwana na 31 na watan 10 shekara na miladiya yana da 2020. Mun hadu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Nurul Amin, a ƙarƙashin babban makaranta Amin al-Islamiyya, wanda ke a nan unguwa Asawase, Kumasi, Ghana. Za mu kawo muku muhadara ne mai taken As-salafiyatu hizbun aw manhajun wal farqu bainaha wa bainas sunna. An ce salafiyya shine salafiyanci kamar yadda kowa ya sani, ƙungiya ce ko dai addini ne, kuma meye bambanci tsakaninta da sunna? Ina ga wannan shine maudu'in da za mu yi insha Allah a wannan lokaci mai albarka. Kuma malamin da zai gabatar da mu, zai gabatar mana wannan maudu'i shine a Sheikh Muhammad Najib Al-Hassan As-Salafi, shine wanda zai gabatar mana da wannan maudu'i insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma takaitaccen labari, domin ba kowa ne ya san daga ina malam ya faru kuma daga ina ya kare ba. To amma a takaicin takaitawa, malam ya fara makarantansa daga Sakafiya, a wurin ya yi mataki na farko, mataki na tsakiya, sannan bayan wannan Ya kuma garzaya zuwa Nuriya kuma ya yi thanawi, ya gama. Daga nan malam ya lazimci malumma waɗanda yake a nan birnin Kumashi, kuma ya yi karatuttuka masu yawa a wurinsu. Bayan wannan kuma malam bai tsaya daga nan ba, ya shiga ƙasar Najeriya, ya yi karatuttuka a wurin malumma, musamman kamar birnin Kano da kuma Kaduna, ya ziyarci malumma ya yi karatu. Sannan banda wannan kuma dukkan wanda ke hadartan karatuttuka, yake bibiyar karatuttukan malam, ya san lalle malam na da yawan karance-karance kuma yana bincike. Dama shi karatu ko littafi shine makami na dukkan ɗalibin ilimi ko kuwa malami. In ka abotaci littattafai, to babu shakka za a dinga ganin romon wannan ilimi a lokacin da mutum kake ba da gajiyar wannan karatu. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da malam ya karanci Allah ya albarkace shi, wanda ma zai karanci nan gaba kuma Allah ka sa albarka. Sannan a dama na kuma muna da babban malaminmu Sheikh Faruk, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malumma a ƙasar Najeriya. Asalinsa ɗan Gane ne, to amma zama ya kai shi a can, kuma limami ne a can ƙasar Najeriya. Insha Allah bayan malam ya gabatar da karatu za mu ba shi mintoci 5 zuwa 10, shi kuma ya amfanar da mu kaɗan cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanashe shi. Muhadaran da malam zai yi, mun so malam ya yi minti awa 1 yana muhadara. Sannan bayan wannan kuma akwai minti 20 da malam zai hamsa tambayoyi na ɗalibai. To amma da tsarin da mun kaso kamar yadda muke tafiya a nan, duk wanda ya san yana da wani tambaya, akwai Malam Sanu zai iya ya je wurinsa, in baya iya rubutawa ne zai taimaka ya rubuta masa, ko Malam Marwan ko Malam Gaddafi za su iya taimaka a rubuta, saboda muna son tambayoyin ya zo muna a nan ne a rubuce, saboda ya zamanto an samu tsauki wurin hamsa ya karanta tambayoyin da kuma hamsa jawabi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai mu ce Allah kuma Allah masa jagora. Falyatafaddal wa jazahu Allahu khairan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar farin ciki, muna mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin nan mai kowa mai komar, wanda gwani mai hikima mai ajiye abu ma'ajiyinsa. Ubangijin nan da ya kawo mu a wannan farfajiya mai albarka, ɗaya daga cikin gida na Ubangiji, tare da ainihin manya-manyan malumanmu, a inda muke kyautata zato ana samun karantarwa ta sunna, tantagariyar sunna, Kuma karantarwa ta tauhidi wanda ya dace ga ainihin karantarwar magabata na ƙwarai. Sannan muna salati ga annabi sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da shi da ainihin alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsu har zuwa ranar tashin kiyama. Babu shakka, kamar yadda a Sheikh Taufik Abdulrahman Kalusi ya sanar ga ainihin wato inda na faro karatu da kuma inda muka je muka tuke. To da yake sari ne da su malam suka saranta, iyaka ni almajiri ne na su malam, wanda mu muna ainihin bibiyan su kowane lokaci, kuma muna musu fatan alkhairi, suna cikin waɗanda muke gadara da su a cikin tafiyan sunna a yau, wanda kusar akwai sunan da na ba malam ko takin da na ba malam, dodon ɗan bida'a. Kuma haka ɗin ne, domin in kana neman wanda zai yake karanta tauhidi yake fama da bid'a a cikin kumashi, to in malam bai zo na ɗaya ba, ba zai wuce na biyu ba. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya masa jagora da mu da shi baki ɗaya, da sauran al'umma na malumma da suke halarta a nan suke ba da ainihin amfani. Sa'an nan da ainihin babban malaminmu wanda muka samu a yanzu, babban malaminmu kuma ainihin uba a gare mu. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagoranci a wurin faɗan daidai, sannan ya ba mu aiki ko ikon aiki da abin da za mu faɗa. Gaskiya da malam ya turo mini da maudu'u as-salafiyatu hizbun am manhajun mal farqu bainaha wa bainas sunnah, sai na ga kaman an kallafa mini ne in hau tudun Uhud ko kuma Jabalun Nur. Duk wanda ya je Makka ya san Jabalun Nur. Hawa awa ɗaya, sauka awa ɗaya. Sai daga kaman babban abu ne malam ya turo mini. To amma su sukan karatu yau da kullum ba zai hana abin da za a faɗa game da wannan maudu'u ba. Kuma ina kara gode wa malam, ina gode wa Allah, bayar haka ina gode wa malam kyautata zato da yayi da ni akan wannan maudu'u. Da duk wani malamin Ahlus sunna aka ba wannan maudu'u zai iya amfanar da wannan maudu'u sama da yanda ni zan amfanar. To amma malam ya kyautata zato gare ni, sai ya sa ya ainihin bani wannan maudu'u mai take as-salafiyatu hizbun am manhajun, sannan kuma wa mal farqu bainaha wa bainas sunna. Ina fata za mu je dai a gurguje. Kamar haka abin da zan yi matashiya da wannan maudu'u shine domin magabata as-salafus salih sun kasance tun farko a wurin ɗaukan karatu. Na farko suna fara ainihin karatu ne kamar ainihin mataki daidai kamar guda shida, biyar ko shida. Na farko al-ikhlas, ikhlasin niyya. Magabata as-salafus salih idan za su yi karatu ba sa koyon karatu saboda duniyanci, ba sa koyon karatu saboda makami, ba sa koyon karatu saboda wani manufa na ɗaudan duniya. Suna koyon karatu ne wato ainihin bi ikhlasin niyya, kyautata niyya. Wannan shine farkon abin da magabata suka ɗauka. Sannan na biyu daga cikin abin da madauka suka ɗauka bayan ikhlasi akwai kuma husnul istima. Suna da kyakkyawan sauraro ga ainihin magabatansu, ga malummansu. Bayan wannan husnul istima sai kuma alhibs, hadda. Idan sun saurari sai su haddace abin da malumma suka karanta musu.
Bayan wannan hadda kuma sai alfahamu, fahimta. Yayo a yau ka ɗauki wani ainihin darasi a wurin malam, ka saurara da kyakkyawan zuciya, ka haddace, amma baka fahimci ba a yau. Wala Allah sai ka tashi, abokin sauraron karatunka shi zai karasar da kai, ko kuma zamilinka a makaranta shi zai karar da kai, ko kuma yawan tambayoyinka ga malumma shi ne abin da zai karar da kai. To haka sahabbai suke a gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ikhlasi, bayan husnul istima, bayan ainihin alhibs, na ainihin wato huɗu shine ainihin wato al'amalu bihi, aiki da abin da suka karanta, aiki da abin da suka koya. Sannan na biyar, annashiru, ya da ilimi. Wato duk lokacin da suka koya a wurin ainihin magabatansu, sahabi duk lokacin da ya koyi abu a wurin manzon Allah, zai iya karanta sa, zai haddace, sannan ya yi aiki da shi, sannan kuma ya yada. To wannan shine ainihin wato mataki da za mu ainihin ɗauka na matashiya na ainihin wannan maudu'u. To na farko malumma suka ce, wato in aka ce as-salafu, as-salaf kalma ce da take ainihin ba da ma'anoni, wato ma'ana na wani magabaci. Domin muna da ainihin as-salaf lughatan, sannan muna da kuma as-salaf istilahan. Wato wajibi ne mu yi bayanin ɓangaren lugha da ɓangaren istilahi na malumma shari'a. So ɗewa a wasu suna fahimtar salaf, suna mata wata murmunar fahimta. Idan an ce as-salafiyya, wasu mutane ne daban waɗanda ba sa ainihin sauraron wasu malumma in ba malumma da su suka yadda da su ba. Wannan kuskure ne, mummunar fahimta ne. Suna fassara ainihin salaf ga masu bid'antar da mutane. Duk abin da kai za a ce maka bid'a, kai dan bid'a ne. Duk abin da aka yi za ka ce kai dan bid'a ne. Wannan kuma mummunar fahimta ne ga ainihin as-salafus salih, domin karatun shi zai fahimtar da mu haka. Shi yasa ainihin wato salaf ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, ko da ba za mu iya karanta duka ba. Wato a cikin Alkur'ani mai girma ya zo wajaje kamar guda takwas. Wala Allah mu karanta huɗu ko biyar a cikinsu saboda maganganun na da yawa. Na farko a cikin Suratul Bakara, wato akan ayan riba, aya ta 275: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna kama yaqumu illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaga nan Allah ya ce wa man ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Wannan yana maganan ainihin riba, mu'amala da riba kamar haramcinsa ya sauko ga al'umma. Duk wanda ya mu'amalanci riba, abin da ya shiga hannunsa kamin saukar wannan aya, kamar wannan hani, shine falahu ma salafa, na gare su abin da ya riga ya gabata, wa amruhu ila Allah, amma al'amarinsa gaba ɗaya ya tabbata wato agun Allah madauki sarki. Sa'ilin kuma na biyu daga cikin Suratul Nisa'i, Allah madauki sarki ke faɗa kan aya ta 22: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Yace wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, Illa ma qad salaf. Kar ku auri abin da ubanninku suka aura na mata, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya gabata, wanda aka yi jiya, to shikenan. Sannan kuma wannan aya guda gudan, aya ta ainihin wato 23, bayan wannan ayan Allah madauki sarki cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ya haramta muku kar ku hada tsakanin ƴan uwaye mata guda biyu, ka auriya da kanwa, suna ƙarƙashin aure a ƙarƙashin namiji ɗaya. Sai Allah ce illa ma qad salaf, sai abin da ya riga wato ya gabata. To Ubangiji madakin sarki a cikin Suratul Ma'ida akan aya ta ainihin wato 95, Allah madakin sarki ke cewa afallahu amma salafa, Allah ya ba da afuwa dangane da abin da ya riga ya gabata. Haka cikin Suratul Anfali aya ta ainihin 38, Ubangiji na faɗa na cewa kullil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. Ka faɗa da waɗanda suka kahurta da Allah, suka kahurce wa Allah, in yantahu, in dai za su daina, za su hannu daga ɓarin kahurce wa Ubangiji, kenan idan sun karɓi musulunci sun tuba, yughfaru lahum ma qad salaf, Allah zai gafarta musu ma qad salafa, abin da ya riga ya gabata. To nan sai zama wato ainihin sura ce na ainihin salaf, wato a cikin ainihin Alkur'ani mai girma, wanda ya zo kamar ainihin wannan wajaje kamar guda takwas da muka faɗa. Sai dai in an ce salaf ana nufi ga magabaci, akwai magabata na ƙwarai, akwai magabata wanda yake masiyata. Shine faɗan Allah a cikin suratul Zukhruf, falamma asafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in innahum salafan wa masalan lil akhirin. Kaga wannan bayani ne dangane da ainihin Fir'auna da mutanensa waɗanda suka butulcewa ainihin sako da Allah ya turo Annabi Musa zuwa gare su. Bayar sai Allah ya ɗarkake su akan doron ƙasa, sai Allah ce faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin, sai muka sanya su suka zamo rige, wato magabata dangane da 'yan banza masiyata waɗanda za su aikata irin aikinsu, ya zamo gargaɗi ne gare su, wa masalan lil akhirin. To abin da maluma suka faɗa dangane da wannan, na farko akwai ainihin wato Ibn al-Manzur al-Ifriqi a cikin littafinsa wato Lisanul Arab, juzu'insa na 6, shafi na 330 daidai. Ibn al-Manzur abin da yake faɗa sai ce as-salafu was-salifu was-salafatu al-jama'atul mutaqaddimun. In an ce as-salafu was-salif was-salafatu, su ne jama'a magabata waɗanda suka gabata, suka gabace mu a lahira, waɗanda suka wuce zamaninsu ya riga ya shuɗe, su ne abin da ke ce ma ainihin wato as-salafu. Wannan daga cikin malumman luga kenan. Har yanzu akwai ainihin wato Ibn al-Athir. Ibn al-Athir ana kiransa wato takinsa Abu Sa'adat. Abu Sa'adat Ibn Athir shi ma haka ɗin ya faɗa a cikin littafinsa An-Nihayatu fi Gharib al-Hadis. An-Nihaya fi Gharib al-Hadis ya ce wakila salaful insan. In an ce salaful insan, abin da ake nufi da shi shine man taqaddama bil maut min abaihi wa zawi qarabati, wa lihaza summiya as-sadr al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih.
Wannan shehun malami Abu Sa'adat, wato Ibn al-Athir, a cikin ainihin An-Nihaya fi Gharib al-Hadis ya ce idan an ce da mutum as-salafu, to ana nufi waɗanda suka gabata daga cikin ainihin ubanni, iyaye da suka gabata kamar waɗannan bayar Allah suka gabace su mutuwa na ubanninsu, sannan da ainihin ma'abota zumunta da ke. Saboda haka sai aka ambaci wato farkon ainihin tabi'ai, farko farkonsu sai ana ce musu as-salafus salih. Wannan shine abin da Abu Sa'adat, wato Ibn al-Athir, ya ambata a nan. Akwai shehun malami da muka sani a duniyan karatu, a malumman sunna, kai a duk duniya ga baki ɗaya. Wa'annan malumma wato an san su. Akwai ainihin wannan malami na kiransa Abdul Karim As-Sam'ani, shi ma a cikin littafinsa wato ainihin Kitabul Ansab, juz'insa na ainihin wato 7, shafi na 107, shi ma abin da ya faɗa na cewa hazihin nisba ila salaf wa intihali mazhabihim, wannan ainihin dangantuwa ne zuwa ga ainihin as-salaf, magabata, sannan kuma da bin tafarkin waɗanda yake magabata da mazhabin magabata. Abul Hasan Al-Athir al-Jazari shi ma haka ɗin a cikin littafinsa Al-Libab fi Tahzib al-Ansab, a cikin juzu'insa na 2, shafi na 100 da ainihin 26, abin da wannan shehun malami Aljazari yake faɗa bayan ya nakalto maganan Imamu Sam'ani da zu da muka ambata wanda ya riga ya gabata, sai ce wa urifa bihi jama'a, su ne waɗanda aka sani wasu jama'a ne waɗanda suka ringa bibiyan tafarkin magabatansu na ƙwarai, wanda ba sa aikata wani abu ko fassara ta Alkur'ani ko ainihin bayani abin da ya shafi aqida ko bayani abin da ya shafi sunna wurin kwatanta shi, ko kuma bayani abin da ya shafi manhajinsu, suna bin ainihin manhaji ne na magabata ga baki ɗaya. Wannan ainihin shehun malami Imamu As-Safari ne, ka wannan ɓangare kenan na ainihin wato ainihin as-salaf lughatan, amma as-salaf istilahi sai Imamu Safarini yake cewa a cikin littafinsa Lawami'ul Anwar, juz'insa na 1, shafi na 20, yake cewa qala al-imamu fi kitabihi al-muradu bi mazhab as-salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram ridwanullahi alaihim wa ayan at-tabi'ina lahum bi ihsanin wa atba'ihim wa a'immatu ad-din mimman shuhida lahu bil imama wa urifa izamu sha'anihi fi ad-din wa talaqqa an-nasu kalamahum khalafan an salafin duna man rumiya bi bid'atin aw shahara bi laqabin ghayra mardiyyin. Sai ya ce مثل الخوارج والروافد والقدرية والمرجئة والجبرية والجهمية والمعتزلة والكرامية ونحو ذلك. Yace abin da ake nufi da wannan ga ainihin wato istilahi, in an ce abin da ake kira as-salafiyya ko manhaji na salafiyya shine na farko ma kana alaihi sahaba, abin da sahabbai alkiram masu karamci masu daraja suka tabbata a kai, yaddan Allah ya tabbata a gare su, da kuma wato ainihin tabi'ai waɗanda ke sanannu ne, kamar su ainihin wato Sa'id ibn al-Musayyab, kamar ainihin wato su Sa'id ibn Jubair, kamar su ainihin Hassan al-Basri da sauran manya-manyan ainihin tabi'ai.
Wato tafarki ko manhaji da suka kasance a kai, da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa, da kuma ainihin malumma limamai na addinin musulunci waɗanda yake sun shahara da ainihin al'imama. In an ce al'imama, wato an ba su ainihin limanci, ba limanci na masallaci ba, al'imama wanda a wurin ilimi, duniyan ilimi kowa ya sallama, kamar su Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, kamar ire-irensu. To waɗannan su ne abin da ake nufi. Sannan kuma an san girma na sha'aninsu game da al'umman duniya ga baki ɗaya, kowa na ɗaukan fatawansu, sai ya ɗosono haske na iliminsu, sannan shi ma ya haskaka haske da ke gabansa. Sai an biyo waɗannan tafarki na waɗannan malumma. Amma banda waɗanda suka shahara da bid'anci, suka shahara da wani lakaɗi wanda addinin musulunci bai san sa ba. Na farko sai ce kamar ainihin wato khawarijawa, wanda suka bayyana a lokacin ainihin Sadina Usman, khawarijawa kenan. Sa'ilin kuma na biyu sai ya ce kamar ainihin wanda suke rafida, su ne 'yan Shi'a, banda su ba su a ciki. Sannan da kadariya, domin ainihin wato kadariyanci shi ya fara bayyana farko a lokacin da sahabbai ke raye, shi ne farkon wanda ya fara bayyana, har ma Abdullahi dan Umar. Kusan san ce ma wannan shi ne farkon ainihin hadisi a cikin wato Sahih Muslim, bayani ɗan gani da aqida. Ya ce duk wanda ka iske sa yana ainihin i'tiqadin wannan kadariyanci, to ka ce ni na barranta daga barinsa, na barranta daga barinsa. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da waɗannan sahabbai. To banda waɗannan bayan Allah da Murji'a da Jabariya da Jahamiyya da Mu'tazilawa da kuma ainihin sauransu. Har yanzu muna cikin ainihin bayanin wato ainihin as-salafiyya ko as-salaf istilahan. Wato akwai ainihin malumma na Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya, hamshakan malumma, gawurtattun malumma, waɗanda duk duniya ana ji da su, ana amfani da iliminsu. Daga cikin ainihin wato lajnatud da'ima, a cikin ainihin wato fatawowi da suka bayar, lajnatud da'ima wato kan rakami na 300 da ainihin 61, a cikin juzu'insa na biyu, shafi na 165, an tambaye su: ma hiya salafiyya wa ma ra'ayukum fiha? Menene salafiyanci? Sannan kuma menene ra'ayinku dangane da ainihin as-salafiyya? In an ce as-salafiyya, mai ake nufi da ita? Jawabi sai suka ce as-salafiyatu nisbatun ila salaf. In an ce as-salafiyya, wato dangantuwa ne zuwa ga ainihin as-salafu. Was-salafu menene kuma as-salafu? Sai suka ce hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji ainihin fatawa na ainihin lajnatu da'ima na malumma na ainihin wato Mamlakatul Arabiyya as-Saudiyya, wanda suke su ne jagoran addini a yau, ko kaki ko kaso, haka din ne, su ne alkibilan addinin musulunci gaba ɗaya. Sai suka ce as-salafu, in an ce as-salaf, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa a'immatul huda min ahli al-qurun as-salasati al-ula, da kuma ainihin a'immatul huda, malumma limamai na shari'a daga cikin ainihin farkon karni guda ukun farko waɗanda suke shiryayyu, allazina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khair, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu shaidan alkhairi.
A cikin faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato hadisin da muka sani, Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito wannan hadisin, sannan Ummuna Aisha ta rawaito wannan hadisin, sannan Imran dan Husayn ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ya tabbata wato a cikin Sahih Bukhari, ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Wato a cikin Sahih Bukhari akan ainihin wato rakamin hadisi na 2652, sannan kuma a cikin Sahih Muslim 2533. Bari mu karanci hadisin Ummuna Aisha. Ummuna Aisha take cewa wani bawar Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne mafiya alkhairi? Sai ce khairun nas qarni summa sani summa salis. Mafiya alkhairin mutane su ne sararrakina, waɗanda suka yi zamani da ni, waɗanda nike aurar da ɗiyana gare su, suke aurar da ɗiyansu a gare ni, wanda muke sallah tare, muke kwana tare, wanda muke zuwa jihadi da su tare, su ne khairun nasa qarni summa sani summa salis. Amma hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, abin da ya fara ce khairu ummati qarni, khairu ummati qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Sannan ga hadisin ainihin Imran dan Husayn, waɗanda duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya ce khairun nas qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Imran dan Husayn sai ke cewa ban sani ba, la adri, manzon Allah ya ambaci bayan karninsa ya ambata so biyu ne ko so uku, ban sani ba. To amma abin da zai kara fassara, saboda shi shakka yayi, so uku manzon Allah ya ambaci karni ko so biyu ne, abin da zai kara yanke muna magana yankau shine hadisin Ummuna Aisha da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara musu yadda. Domin Abdullahi dan Mas'ud ya ambata qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Sa'an nan manzo Allah ce sannan wasu mutane za su zo, summa yaji'u aqwamun, wasu mutane za su zo, tasbiku shahadatuhum yamina wa yaminuhu shahadata. Wasu mutane za su zo a baya waɗanda za su ringa ainihin karere shaidan zur, za su ringa kafa shaida tun ba bukace su ba, za su ringa ba da rantsuwa tun ba bukace su ba. Sannan waɗannan malum mutanen za ka same su wa tazkharu fihi musiman, za ka same su ga sunan kiba-kiba, suna maiko sumul sumul, suna walkiya na cin haramun, na rashin gaskiya, na ciwa-ciwa, na babakere. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da wannan ainihin bayani. To kaga nan sai kasance manzon Allah ya faɗa cewa khairun nasu qarni. To amma malumma suna faɗa cewa mafiya ainihin ruwaya da malumma aka fi ainihin rinjayarwa al-mahfuz shine khairu ummati ko khairun nas. Amma muna iya ganin khairul quruni qarni, muna ji ana karanta ko summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Amma ruwaya ingantacce wanda malumma suka fi rinjayarwa suka ce ruwayatul mahfuz shine wannan, imma khairun nas ko khairu ummati. Allah samu dace. Har yanzu ainihin wato fatawa na allajnatud da'ima kenan suke bayarwa, sai suka ce was-salafiyuna. In an ce as-salafiyun jam'u salafiyyun, in an ce salafiyyun mutum ɗaya kenan, wannan kuma as-salafiyuna jama'a. Sai waɗanga hamshakan malumma ga wurtattun malumma sai suka ce nisbatun ila salaf, wanda shi ainihin bayani sai ya riga ya gabata. Allazina saru ala manhajis salaf, waɗanda su ne suka gudana akan manhaji na magabata, min ittiba'il kitabi was sunna, wurin biyayyan littafin Allah da sunnan ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa da'watu ilaihima, Da kuma da'awa, kira zuwa ga ainihin biyayyan Alkur'ani, biyayya ga Alkur'ani, biyayya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal amalu bihima, sa'ilin da aiki da Alkur'ani da sunna. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jama'a. Kaji abinda malama suka faɗa. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jama'a, sai suka zamo su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Yana dan akwai dan abin rikicewa ɗan kaɗan. Mutum na ɗawa zuwa ga sunna, yana kira zuwa ga alkitabu wa sunna, amma bai san shi salafi ba ne. Ina mamakin wannan, bai san shi kai saye shi ɗan salafi ba ne. Wala Allah bai leki littafan da malumma suke bayani ɗan gani da wannan bayani ba, saboda waɗanda su ne ainihin malummanmu na duniya waɗanda muke gadara da su, kuma ga irin fatawan da suka bayar. Akwai shehun malami da ake kiransa Muhammad Aman bin Aliyul Jami, wanda malumma duk duniyar salafiya ba wanda bai san shi ba. Abin da ya faɗa ke cewa a lokacin da za mu hurta kalman ainihin as-salaf, sai ce inna ma na'ani biha min nahiyatil istilahiyya. Abinda muke nufi da ita shine ainihin ta ɓangaren istilah. Mai muke nufi? Ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kace ashaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina hadaru atharahu, su ne waɗanda suka halarci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhazu minhu hadha ad-din mubasharatan, suka karɓi wannan addini gaba da gaba, wato da dimi-dimin addini suka karɓa a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ainihin ya ambata, ya ce kamar yadda wannan ainihin as-salafus salih ko as-salaf bayan sahabbai, wato tabi'ai suna shiga a ƙarƙashin wannan duk baki ɗaya, saboda su tabi'ai su ne waɗanda suka gadi ilimin waɗannan sahabbai kamar ainihin zamani ya sawaita har zuwa ga ainihin 'yan baya. Wannan ya faɗe sa ne a cikin littafinsa As-Sifatul Ilahiyya fil Kitabi was Sunna, wato safaha ta ainihin 57. Ga kuma wannan ainihin amshakin malami wanda kuma duk duniya gaba ɗaya sun san shi, sun sallama masa dangane da ainihin wato aqidansa, shine ainihin wato ainihin Sheikh Sala bin Abdullahi al-Abud. Yace innal murada min at-ta'bir bis salafiyya, abinda ake nufi idan an yi wawaita magana na salafiyya ko an yi huruci game da ainihin as-salafiyya, sai ce huwa atba'u tariqati salaf, su ne mabiya na ainihin tariqati salaf, hanya na magabata as-salih min hadhihi al-umma al-muslima, daga wannan ainihin al'umma na musulmai, allazina hum Ahlus sunna wal jama'a, sai ce su ne kuma Ahlus sunna wal jama'a. Wa ma'ana zalika, ma'anan haka, huwa al-ijtima, huwa al-ijma wal ijtima ala ittiba'i rasulillahi ko ala ittiba'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suka dunkule a wuri ɗaya wurin bibiyan sunnonin ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma da gurabun manzon Allah da sahabbai, batinan wa zahira, a ɓoye ko a bayyane. Sannan kuma wa atba'i sabilis sabiqin al-awwalin, da bibiyan kuma ainihin hanyar magabatan farko, min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an, kamar yadda Allah ke faɗa was sabiquna al-awwaluna, wato a cikin wato suratul Tauba kan aya ta 100 daidai, sai Allah ke cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai ce radiyallahu anhum wa radu an. Su wane ne as-sabiquna al-awwalun? Marigaya, ɗan rige, ɗan farko Wurin imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai na Annabi sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faɗe ta ne wato a cikin ainihin wato littafin Aqidatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab As-Salafiyya. Mu duka mun san ainihin Muhammad bin Abdul Wahhab. To ina ganin bari dai mu je a gurguje saboda iyakan lokaci da malum suka bani, saboda in iya shigar da wannan bayanin a cikinsa. Yaushe ainihin wannan bayani ya bayyana cewa wani ya ce ni salafi ne, mu ne ainihin jama'an salafiyya, ya an ka yi wannan? Ainihin shekun malami Muhammad Ali Aman Aljami yake faɗa, yana cewa a lokacin da wannan abin ya bayyana, ya bayyana ne lokacin da aka samu tankiya a cikin addinin Musulunci, saboda lokacin sahabbai babu wani tankiya wanda manzon Allah ke cewa khairun, babu wanda zai ce maka a'a ni sunna ne, wani kuma ya ce maka ni dan Tijjaniya ne, wani kuma ya ce maka ni dan Shi'a ne, ko wani ya ce maka ni dan Ibadiyya ne, ko wani ya ce maka ni dan ƙungiya kaza ne. Ai babu shi. Ko akwai shi? Babu shi. Ko manzo Allah ce mafiya alkhairin mutane sararaki na har ainihin karni guda uku, mu doke shi shekara 300 cip cip, shekara 300 cip cip, duk wata akida da yau take bayyana ba ta nan, amma akwai as-salaf a wannan lokaci, akwai ainihin sunna, Ahlus sunna a wannan lokaci. To wannan shine abin da malam ke fada, ya ce lokacin da aka samu ainihin tankiya, wannan ya fito da nasa firka, wannan ya fito da nasa firka, yana so ya danganta wannan aqidansa ko na sufanci zuwa ga sahabban Annabi, to dole wannan ya bayyana mu ne Ahlus sunnati wal jama'a, mu ke kan ainihin wato manhaji na as-salafus salih, ko ka ce muna as-salafiyya, ko ka ce muna Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan dole wannan abin ya bayyana. Sai ya ce wahiyar firqatun najiya at-ta'ifatul mansura, ita ce wannan tafarki annajiya wanda take mai ainihin sira, wanda take samun sira a gun Allah. At-ta'ifatul mansura ita ce wannan ta'ifa, amma tare da lizimtansu ga biyayyan sunnonin Annabi, amama ahlul biɗa, a gabar duk waɗanda yake mazuwa biɗa idan sun bayyana, wajibi ne ka kafa musu hujja, babu zargi, babu sangama, babu kallon haɗarin kaji, domin haka ɗin sahabbai suka yi. Za a ringa ainihin jefo maka hujjoji, ba da son ka ba za ka tashi ka huɗu. Shi yasa Ahlus sunna a duk duniya ga baki ɗaya, wallahi duk inda kaga malamin Ahlus sunna ka tabbatar hamshakin malami ne ya kushi. In kaga almajiransu su ma haka ɗin ƙananan tankwa kenan, kamar ire-iren mu almajiran malumman Ahlus sunna wal jama'a. Domin duk wanda zai fito ya ci zarafin malummanmu, dole mu fito mu ainihin wanke addini, sannan mu kare mutuncin malummanmu. Ba mu yadda a walakanta malummanmu, yanda ba ka yadda a wurin aihuwa a shigo gidanka a walakanta ma'aifiyanka a gabanka, a walakanta ma'aifinka a gabanka, ba ka yadda. To game da addini haka ɗin ne, wurin addini su ne iyayenmu. In ba mu fahimci wannan mu kara fahimta da kyau, wallahi ba ka samun imani, cikakken imani, ka zama mutumin kirki ka shiga aljanna, sai ka bi hanyar sahabbai. Domin Allah wani sarki na cewa wa man yushakikin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga Allah ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi wata tafarki ba tafarkin mumunai ba. Su wane ne waɗannan mumunai? Su ne sahabban Annabi Muhammad. Kamar Allah ya yarda da aqidanka, ya yarda da ibadanka, sai in ya dace da irin ibadansu, sai in ya dace da irin aqidansu. Wannan kawar sako ya sawar ga ainihin mai hankali. To wannan shine abin da wannan shekun malami yake ba mu haske zuwa gare sa. Wannan ya kau wato gaba na uku kenan. Gaba na huɗu, wala domin wannan karatun gabobi ne guda biyar ko shida.
Gaba na ainihin wato na huɗu, yaushe ne aka samu zamanin da aka ainihin hurta kalma na salaf? Zamanin da aka samu aka hurta kalma na salaf, shin zamanin gane kowane zamani ne? Domin ya kamata ka san wannan. In baka san wannan ba, sai ka ce a'a, kirkire kirkire ne aka yi. Sannan kuma mu san cewa da'awan salafiya ba ta da wani mu'assisi, a ce wani shi ya kafa da'awan salafiya ya assasa, babu shi a duk duniya, babu shi. Kamar yadda za ka san cewa kamar da'awan ahalus sunna babu wani makhaluki in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, shine wanda yake mu'assisinsa. Amma sauran iya iya kowa na da nasa wanda ya kafa shi. Amma wannan da'awa ta salafi, da'awa ta ahalus sunnati wal jama'a, babu wanda yake ya kafa targaɗansa wannan ainihin misali reshin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dole mu yi la'akari game da ainihin zamanin da aka samu kalma na salafi, shin ya fito a bakin manzon Allah? Da zure mun baku na Alkur'ani mai girma. To tunda kun same shi ga Alkur'ani, to mu jiyo a bakin ma'aiki annabin sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Wato ainihin wannan hadisi ya tabbata a cikin wato Kitabu Fada'ilus Sahaba wurin Imamu Muslim kenan. Kitabu Fada'ilus Sahaba sai ce babu Fada'il Fatima, babi na falalan Fatima, a cikin wato Sahihi Muslim juz'insa na 4 shafi na 1905. Wato a cikin Sahihi Bukhari shi ma haka ɗin, Kitabul Istizan, babu man naja bainan nas, babi wanda yayi gani ko yayi asiri da wani a tsakiyar mutane. Shi ma haka ɗin juzu'insa na 5 shafi na ainihin 2317. Imam Bukhari ya fidda wannan hadisin, Imam Muslim ya fidda wannan hadisin. Hadisin Ummuna Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce lallai Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah ya bani labari Jibrilu yana zuwa mu yi sussukan Alkur'ani kowane shekara sau ɗaya, za mu ringa sussukan ma'anonin Alkur'ani. Wa annahu aradahu fil ami marrataini, amma wannan shekara ya zo masa suka yi sussukan ma'anonin Alkur'ani, suka yi bitan Alkur'ani so biyu a cikin watan Ramadana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala urani illa qad hadara ajali, ba na ganin wannan al'amari na sai dai kawar ajalina ne ya kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya asirce wannan magana zuwa ga ‘yarsa Fatima. Amma sai manzon Allah ce wa innaki awwalu ahli luhuqan bi, amma ke ne farkon iyalaina cikin dangina ahli baiti wanda zaki ainihin biyo ni a bayana bayan mutuwana, zaki hadu da ni. Amma sai manzon Allah ce wa ni'mas salafu ana laki, ma dalla da wannan magabaci da na kasance gare ki, ni ne magabacinki, zaki biyo bayana, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da ya fito a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ji wato ainihin Abu Zakariya Yahya bin Sharfin Nawawi wanda ya yi sharha na ainihin Sahih Muslim, abin da ya fada a cikin wato sharhansa juz'insa na 16 wato ainihin shafi na 7, sai yake cewa wasalafu almutaqaddim, in an ce as-salafu shine wanda ya riga ya gabata, wa ma'anahu ana mutaqaddimu qaddamaki fataridina alayya, ni ne zan gabace ki sannan ki ainihin me ki biyo a bayana.
Kenan faɗan manzon Allah cewa ni'imar salafu ana laki, wata kalma wanda ba take da mummunar ma'ana ba ta fitowa a wurin manzon Allah kuma yayi yabo da ita. In dai tana ba da mummunar fassara, ba za ta fito a halshin badaɗin Allah, masoyin Allah, wanda duk duniya ya fi ka sanin Allah, ya fi ka bauta wa Allah, ya fi ka sanin girman Allah, kuma Allah ya fi son shi da kai. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne farin jakada. Babu wani jagora a duniya a ainihin misali addini kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da ‘yarsa, ni'imar salafu ana laki, ma da wannan magabaci da na kasance gare ki. Sannan kuma ga ainihin bayani na Anas dan Malik. Wannan ainihin bayanin Imam Ash-Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi, shi ya fidda ainihin wannan bayani a cikin littafinsa Al-I'tisam na Imam Shatibi. Wato Abu Ishaq Ash-Shatibi, wannan bawar Allah ya mutu hijira na shekara 790, 790. Wato da shi da su ainihin Ibn Kathir suna ainihin misali zamani ɗaya. Ko da yake wato ainihin wato Ibn Kathir ya gabace sa mutuwa, domin Ibn Kathir shi ya bar duniya hijira na da shekara 700 da ainihin 74 ya bar duniya. To wannan ainihin Abu Ishaq Shatibi, abinda ya sa muke ɗauko wannan zamani ɗaya mutu bayan manzon Allah, mutuwan manzon Allah shekara 790 ya bar duniya, yake faɗa, ya da kwalto hadisin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, yace law anna rajulan adraka salaful awwal summa bu'isa al-yawm ma Arafa min al-islam shay'an wa wada'a yadahu ala khaddihi, ala khaddihi, akan kudukukinsa, akan kwancinsa. Yana nufi ai as-sala illa hazihi as-sala. Abinda Anas dan Malik, saboda manzon Allah ya masa addu'a Allah ya yawaita masa rai, ya ba sa shekaru mai yawa. A lokacin tabi'ai, kusan ƙarshen tabi'ai, da ababen da ya faru a ƙasar Kufa da sauran Basara, inda ainihin bid'o'i da akidu suka fito, munanan akidu suka fito a nan wurin. Sai ya ce da ce wani mutum, law anna rajulan adraka salaf, ya gabaci as-salaf. Sahabi ya ce inda wani ya gabaci as-salaf, wa ake nufi da as-salafin? Sahabban da suka gabata manzon Allah da sauran ainihin manya-manyan sahabbai da suka gabace su, shine abin da ake cewa as-salaf. Wato sahabi ya san kalman salaf ba mummunar magana bane. Inda ce zai riski zamanin kunga, aka taye shi a zamanin kunga, shi a jiya yayi rayuwa, da babu abin da zai gano ku, ya gano siffan ku sai dai sallah. Me yasa? Saboda ababa sun canza, akidu da dama sun shigo. Zaka ga mai carbi a wuya, zaka ga ainihin mai kambu, zaka ga wani kowa da irin nasa shagobe da karikitai da kwamacala, kowa da irin nasa. Yace inda ce za a tada wani sahabi ya halarci wannan zamanin kunga, ba zai gane komi ba game da musulunci sai sallah da kuke yi, sahu sahu da kuke yi. Menene abin da muka ainihin ribaci a nan? Kalman lau adraka salaf ko? Aha. Sannan kuma a cikin wannan littafi na Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi a cikin Al-I'tisam ya nakalto hadisi daga ainihin Maimun bin Mihran an abihi qala, sai ya ce law anna rajulan unshira fikum, da ce wani mutum za a tashe shi a cikinku, minas salaf, daga cikin magabata, ma Arafa ghaira hazihi alqibla, babu abinda zai gano ya san ku musulmai ne sai ɗaya lokacin sallah kun huskaci alkibla.
Saboda bid'o'i sun bayyana. In wannan zamani ne, ina ga zamanin manga. Shi yasa wallahi ku ringa yi ma malumman Ahlus sunnati wal jama'a addu'a. Wallahi ba ɗin malumman Ahlus sunna ba, da gaba dai al'umma sun lalace. Wallahi da kun zo kuna bautan wani kato yana saye. Shi sa a mu ringa yi da malumman mu addu'a, mu ringa kuma ba su hanzari, sannan kuma mu ringa ladabi kuma gare su, domin haka salafus salih suke. Akwai wani bayani nan gaba da zai nuna muna wannan insha Allah. Wato Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani shi ma wato ya rasu hijira na da ainihin wato shekara 852, 852. Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya sharha na Sahih al-Bukhari. Bayan an nakalta wannan hadisin Maimun bin Mihran an abihi, zai fito maka da ainihin maganan ɗin ka gane. Sai ce wannan Maimun bin Mihran, sai ce shine wa ainihin Mihran, sai ce walid Maimun al-Jazari. Qala al-Baghawi, ya ce abin da Imam al-Baghawi ke ne faɗa, ya ce zakarahu al-Bukhari. Imam al-Baghawi ya ce Imam al-Bukhari ya ambata shi fi sahaba, a cikin sahabbai. Imam al-Bukhari ya ambaci shiwa wato ainihin Maimun, ko mu ce ainihin Maharan, shine ainihin uban Maimun. Kenan Maharan tabi'i ne, Maimun shine ainihin sahabi. To sahabi sai ya ce da ce wani ɗaya za a tashe su, a tashe shi a wannan zamani minas salaf, daga magabata, da babu abin da zai sani shi wannan alkibila. Shi yasa Imam Bukhari ya buɗe babi babi da dama wanda zaka fahimci cewa magabata sun san abin da ake ce ma as-salaf. Na farko Imam Bukhari wato ya buɗe ainihin babi a cikin sahihinsa. Faqala, sai ce babu rukubu ala dabati sa'aba wal fuhula min al khayli. Babi na hawa ala dabati sa'aba, akar dabba wanda take, ko mu ce dabba wanda yake gajiyayye, wanda ya girma ƙwarai, kuma ainihin tafiya da shi akwai wahala, ko tafiya da ita wannan dabban akwai wahala. Sannan wal fuhula min al khayli, da kuma wato ainihin dawakai waɗanda suke matasa, kamar a ce ingarman doki, iyayenmu Hausa kenan, ingarmammun doki su ne alfuhula. Sai ya ce wa qala Rashid bin Sa'ad, ya ce Rashid dan Sa'ad ya ce kana salafu yastahibbuna alfuhulata li'annaha ajra wa ajsar. Yace lallai ne as-salafu magabata wato suna son hawan ingarmammun doki, ingarman doki, li'annaha ajra, saboda shi yafi sananin gudu, wa ajsar shine bayansa ke da gadon bayansa ko kashin bayansa ke da ƙarfi. An yi bayani ne kalman aljasar. Aljasar shine kaman kwadarku, ai kwadarku saboda ainihin ne karfinsa yana ɗaukar nauyi da yawa. To haka ne shi ma wannan dabba, samarin dabba yana iya ɗaukar nauyi da yawa, kuma yana iya yin gudu mai nisa. To abin da muka samu a cikin nan shine kana salafu yastahibbuna al-fahula ko al-fuhula. Sai Ibn Hajar al-Asqalani sai ya ce wane ne Rashidin gade wannan magana? Sai ya fada a cikin littafin Tahzibut Tahzib, wato juz'insa na 3, shafi na 200 da ainihin 25, Tahzibut Tahzib, dangane da tace mazajin hadisi, wane ne wane, wani rayuwa yayi, a wurin wa yake rawaito ruwaya, duk baki ɗaya maluma sun riga sun gama muna aiki. Sai ya faɗa sai ce, ya ce Rashid bin Sa'ad huwa al-Muqri, shine ainihin Rashid bin Sa'ad al-Muqri, ya ce tabi'iyyun, mutumin ainihin mai tabi'i ne, wato ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi imani, sannan kuma ya mutu yana mumini.
Amma ya zauna a ƙasar Sham, mutumin Sham ne. Wa qala qawluhu kana as-salafu ay min as-sahabati, wannan shine abin da ake nufi da ainihin ne as-sahaba, faman ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayan su. Sannan kuma har yanzu Imam al-Bukhari sai ya buɗe kuma babi, wa bawwaba aidan fi kitab al-at'ima, a cikin kitab al-at'ima sai ce babu ma kana as-salafu yaddakhiruna fi buyutihim wa asfarihim min at-ta'am, abin da ainihin as-salaf magabata suke tanadin sa na abinci su ajiye a gida. Wannan kuma ainihin juz'in sa na 9, shafi na ainihin 463. Wa qala al-imam Abu Amr al-Auza'i, Imam al-Auza'i kowa ya san wannan malami, abin da ya faɗa sai ce isbir nafsaka ala sunna, ka yi haƙuri, ka ɗage, ka jajirce akan biyayyen sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kif haisu waqafu, ka saya inda magabata suka saya, inda sahabbai da manzon Allah suka saya. Wa kul bima qalu, ka faɗa dangane da abin da suka faɗa, kada ka faɗi abin da bai da ba ka da dalili a kansu. Wa kuffa amma kaffu, ka kame dangane da abin da suka kame bakin su akai, kar ka kusa a ciki. Sannan sai ce wasluk sabila salafaka salih, ka shiga tafarkin magabatanka na ƙwarai, fa innahu yasa'uka ma wasi'ahum, ya ishe ka duk abin da ya ishe su ya ishe ka, ko ya ishe ka abin da ya ishe su. Wannan a cikin ainihin littafin Imamul La'liqa'i, a cikin ainihin littafi wato Sharhu Usul Ahli Sunnati wal Jama'a na Imamul La'liqa'i, wannan juz'in sa na 1, shafi na 100 da ainihin 54. Imamul Auza'i ya faɗi wannan ainihin magana a cikinsa, ya kuma faɗa ya ce alaika bi athari man salaf, kai riko da gurabun waɗanda suka gabace mu. Wa in rafadaka nas, ko da mutane suka yi biris da kai, mutane suka ce kai ba kowa ba ne kuma ba aiki da magananka, ya haƙuri ka riƙe tafarkin magabata. A jiya da su malam suka fara irin wannan da'awa, saboda akwai lokacin da muke karatu da almajirai muka ce kun ga irin da'awan da su Sheikh Tawfik Abdurrahman Kalusi suke yi, wallahi da'awan salafiyya kenan. Wannan magana mun faɗe ta ne a lokacin da babu malam, amma wannan maimaici saboda mai yasa karantarwa an faro wannan karantarwar mutane suna ganin ai akwai ishe mu, ba ka samun kabuli, ba ka samu karbuwa ba. Har akwai lokacin da ake ce muna a can ko wa aka samu na kismi gota ko eh a nan masallaci, muka ce to mun yadda in dai don karatun sunna ne mun amince. Sai muka ce kun ga wannan gotan ga daga wurin nan sai aljanna insha Allah bi iznillahi ta'ala. Shine ainihin wato alayka bi athari man salaf wa in rafadaka nas, ko da kana tare da mutane suna ganin wane ba mu yadda da shi ba, wane ba za mu amince da shi ba, yi haƙuri, domin magabata haka suka yi. Wallahi in kaga irin musgunawa da aka yi wa magabata suka yi hankuri, wani fa kashe shi aka yi amma ya dage, wani korinsa aka yi bai da wurin bacci, kuma malami, hamshakin malami, amma suka dage suka yi haƙuri har Allah ya ɗaukaka su. To wannan shine, masha Allah, wannan shine. Wannan shehun malami sai ce wa iyyaka wa ara'ar rijal, ka shedinka da ra'ayi na mazaje, ai wani malam wani yana da ra'ayi kaza akan hadisi kaza. Wa in zakharafu lakal qawl, ko da sun ƙawata maka zantuttuka. Wannan kuma ya tabbata ne a cikin littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri, domin waɗanda su ne ainihin littafin aqida ta ainihin Ahlus Sunnah wal jama'a. Ash-shari'a Imam al-Ajurri, sharh usul Ahlus Sunnah wal jama'a Imam al-Lalaka'i, ga su aqidatul wasitiyya, ga su aqidatul tahawiyya, ga su ainihin sharhu kitabut tauhid da sauransu. Waɗanda su ne littafan mu ta aqida. Wa qala Abu Asim an-Nabil, wannan shehun malami Abu Asim an-Nabil abin da ya faɗa ya ce Domin wannan ainihin magana ya nakalto sa ne a cikin wato Madkhal ila Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, shi ma ainihin safaha 388, yake cewa: sami'tu Sufyan sauri, na ji ainihin Sufyan sauri a lokacin da yake karantar da almajirai, an tattara a gabansa, wa qad hadara majlisahu shabun, ga wani samari saurayi sai ya halarto majalisin wato ainihin Sufyan as-Sauri. Da ya zo sai wani su'ul adab irin na ainihin girman kai na almajiri lokacin da ya fara balagan ilimi, sai kaga yana jiji da kai, yana gani duk duniya ba saran shi. Eh, haka din ne tafiyan shi ma shi sake yana ganin tun da malam wani ya gama jami'a, ni ma na gama jami'a, ni da shi ɗaya ne. A'a, karya kake yi, wallahi akwai wani kan wani. A wallahi lokacin da kai ka tashi bacci, wani ya gama baccin na shekara 100 a na wurin, sannan yanzu ne ka tashi. Da ya yi mummunar tabi'a, su'ul adab, a gaban ainihin Imam Sufyan Sauri, mai ainihin Sufyan Sauri ya faɗa masa, domin ya zo ya nuna ga ainihin gawurta a wurin misali ilimi, yana so kamar irin tambaya na ta'annuti na kore, kuma ya zo ya zauna a sakiyan jama'a. Sai wannan shehun malami sai ce masa, wa qala lam yakun salaf, in ji wa Sufyan as-Sauri, ya ce lam yakun as-salaf hakaza, ba haka as-salaf magabata suka kasance ba. Magabata na ainihin atba'i tabi'ina, tabi'ai, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka suka kasance ba. Kana ahduhum la yadda'i al-imama, ɗayansu bai da awan shugabanci, cewa na yi ilimi ko na yi digirgir, na yi kaza don a bani limamin unguwa kaza, ko a bani limancin kaza, ko na ahlus sunna ko ofisin ka. A'a, wallahi damuwansu yaya al'umma za su fahimci addini, limancinsa kenan. Wannan ainihin bayanin, sahabbai haka suka kasance har Allah ya ɗaukaka su, mabiyansu haka suka kasance Allah ya ɗaukaka su. Ba she an baka makami za a san ka ba, a'a, Allah na ɗaukaka ka ne da aikinka. Idan aikinka kuma yi kyawu, akwai ikhlasi a ciki, shi Allah ya ɗaukaka ka. Sai ce ba haka ainihin salaf as-salih suke aikatawa ba, domin ɗayansu baya da'awan shugabanci, wala yajlis fi sadr, baya ainihin me zama a sakiyan ainihin halka. Wasu malamai suka ce a'a, anan baya ainihin babu zauna a cikin ainihin zukata na ilimi ta hadisi, saboda yana bayanin ainihin ɓangaren hadisi ne. Kamir ya zauna sai ɗaya ya bi wannan tafarki ɗaya ɗaya shekara ɗaya 30. In ya bi wannan tafarki shekara 30, sannan ya zamo ainihin hamshakin malami, a ainihin lissafa shi lallai wani bawar Allah yana daga cikin ainihin wato limamai na hadisi. Bari dai mu je a gurguje saboda lokaci ya abin ga ya soke mu. Sheikhul Islam bin Taymiyyah yake cewa, domin akwai fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, akwai fatawa na ainihin Allama Abdul Aziz bin Baz dangane da ainihin salafiyya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sai yake cewa man azhara mazhab as-salaf wa intasaba ilayhi wa ataza ilayhi bal yajibu qabula dhalika minhu bil ittifaq, fa inna mazhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya mutu shekara hijira na da shekara 828, yake cewa babu aibi ga wanda ya bayyana ainihin dawan salafi ko ya intisabi dangantuwa zuwa ga ainihin as-salafus salih, ya danganta kansa zuwa gare su, yana wajaba a karɓi wannan ainihin da'awa. Yace da ittifakin malumma gabaki da malumma na addini, fa inna mazhab as-salaf la yakunu illa haqqa, saboda mazhabin salaf baya kasancewa sai dai gaskiya ne kawar. Wannan a cikin ainihin fatawa ɗinsa ne, Juzu'insa na huɗu, shafi na ainihin wato 149. Sannan aka nakalto daga ainihin Ibn Taymiyya karan kansa, ya nakalto wannan magana daga ainihin Abi As-Sulaiman al-Khattabi, wato Imam al-Khattabi, shi ma hamshakin malami ne da muka sani wato a cikin hadisi. Ya yi wa ainihin sharha na wato Sunan Tirmizi sharha. Imam al-Khattabi yake a cikin littafinsa wato Al-Ghaniyatu anil Kalam ko Al-Ghaniyatu anil Kalam wa Ahlihi, sai yake cewa fa amma ma sa'alta anis sifat. To kaga ta ɓangaren aqida, duk abin da ka tambaya dan gani da siffofin Allah, wa ma ja'a minha fil kitabi was sunna, da duk abin da ya zo na littafin Allah da sunnan ma'aiki annabi Muhammad, fa inna mazhab as-salaf isbatuha, domin mazhabi na ainihin as-salaf suna tabbatar da siffa da Allah ya siffata kansa. Yana da hannu, i yana da hannu, amma ba irin hannun mutane ba. Dole ka tabbatar da irin wannan. Yana da huska, i wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, ka tabbatar masa huska, amma yaya babu shi. Yace wannan shine ainihin aqida ta ainihin magabata as-salafus salih. Wa ijra'uha ala zawahiriha, ka gudanar da fassaransu yadda suka zo a zahirinsu. Sannan wa nafyul kaifiyya wa tashbih anha, ka kore ainihin kaifiyya, kamar yadda aka tambayi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, dangane da ainihin Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wannan duk yana daga cikin ainihin aqidun mu ta Ahli Sunnati wal Jama'a. Sai ya ce al-istiwa ma'lum. In an ce al-istiwa, daidaituwan Allah akan al'arshi, an sani, amma wal kaifu majhul, wal imanu bihi wajib, was su'alu anhu bid'ah. Shi wannan ainihin duk baki dai an san shi. Allah ya daidaita, ya daidaita alama yaliku bi jalalihi wa azamati, yanda ya dace da girman Allah da ainihin kwarjininsa. Imamu Zahabi, Shamsu Din Az-Zahabi, saboda mu cika wannan lokaci ya shiga, yake faɗa dangane da ainihin wato bayani, dangane da ainihin bayani na ainihin as-salaf. Yace malum salaf magabata a cikin ma wasiku idan za su rubuta suna farawa ne da assalamu alaikum, saboda ainihin misali usulubi da afkar da suke ainihin gudanarwa dangane da wannan. Sai ya faɗa yana cewa kamin malami ya zamo hamshakin malami ta ɓangaren hadisi, ya zamo imamul hafiz, sai ce yana bukatan ababa da dama. Na farko sai ce an yakuna taqiyyan, zakiyan, nahawiyan, lugawiyan, zakiyan, hayyiyan, salafiyan. Imam Shamsuddin Az-Zahabi ya ce yakfihi an yaktuba biyadihi 200 mujalladin wa yuhassila min ad-dawawin al-mu'tabara 500 mujallid, wa illa fala yafturu min talab al-ilmi illa ila al-mamat. Yace ila al-mamat bi niyyatin khalisa wa tawadu'un, wa illa fala yata'anna. Wannan ya faɗa ne a cikin ainihin Siyar A'lamun Nubala, juzi'insa na 13, shafi na 380. Wato malami kamar ya kai ainihin martaba na ilimi da ake kiransa alhafiz ta ɓangaren hadisi, sai ce ya kasance taqi, mai tsoron Allah, zakiyan, mai kaifin hadda, mai kama abu da kaifi, ya zamo dan nahawu, ya san nahawu, ya san kuma luga. Domin in aka je aka ce ainihin luga, ana nufi da ainihin sauran ainihin misali ilimi kamar su adab da sauransu. Sannan ya zamo zakiyan, salkakke ne shi, baya da wani aibi, baya ciwa-ciwa, baya moni dobula, baya bokanci. Sannan me baya duk wani abin da yake shubaha, wanda akwai shubaha a ciki, a same shi ya fada a ciki. A'a, ya zamo me, ya zamo zakiyan. Sannan hayayyan, ya zamo mai kunya ne shi malamin. Sannan ya zamo kuma salafiyan, ba salafi ne, mai bin gurabun magabata. Kuma ya kasance yana iya rubuta mujalladi ɗaya 200 da hannunsa.
Wannan ka san ba mu kai wurin ba tukunna. A ƙwarai kuwa. Sannan kuma yana iya leken littafai ɗaya ɗaya 500 ya tabbatar da su, abu kaza yana cikin littafi kaza, abu kaza yana cikin littafi kaza. Ka san babban aiki ne, jan aiki ne. To amma abin da muke buƙata shine waɗannan siffofin alhafiz, daga ciki sai ce ya zamo kuma salafiyyan, yana bin gurabun magabata. Allah sa mu dace. To haka nan wurin akidu da dama mun yi magana shi wurin ar-rahmanu alal arshi stawa da sauran ainihin bayanai duk baki ɗaya. Sannan kuma bayanin alkur'ani maganan Allah ne, alkur'ani ba halittan Allah ba ne, duk baki ɗaya daga cikin ainihin aqidun magabata. Ina ganin tun da lokaci ba zai ba mu dama ba, kuma minti 5 aka ajiye min, kusan na ci minti 10, sai dai a yi haƙuri a yafe mini. E, na ci minti 10, saboda haka ina ganin mun dakata a nan. Wanda ma muka ainihin ambatan ga kawar ya wadatar. Amin. Abinda muka faɗa, Allah sa cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Allah sa wannan aikin ya zamo dalilin haɗuwanmu da ma'aiki badaɗin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya kyautata zukatarmu, ya karfafi digadiganmu akan biyayyan sunnan ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma Allah ya karfafi malumanmu. Sannan bai kamata mu manta da wannan magana ba, malummanmu magabata waɗanda suka gabato wannan ainihin bayani na sunnan ma'aiki, dole mu ringa ambatansu, mu ringa tunawa da su, muna musu addu'a. Malummanmu kenan waɗanda su ne suka ainihin faro wannan. Ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim iza jama'atna ya jarirul majami'u. Kamar ainihin Sheikh Abdulsamad Habibullah, Allah jikan lahiransa, wanda ya yi da'awa akan wannan tafarki ta sunnan ma'aiki annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ma kar mu je da nisa, a nan masallacin nan uban malaminmu Malam Abdulrahman da kuma ainihin Malam Aminu, waɗanda su ma sun ba da gudunmuwa a wurin ci gaban sunna, aka yaye almajirai, aka yaye manya-manyan malumma. Wannan ma shi ma babban aiki ne da za su ringa samun lada in kiyama ta yi. Sannan da ainihin babban malaminmu a Sheikh Adam Baba, Allah jikan lahiransa. Sannan da Sheikh Taufik Ibrahim Bakari, wanda shi ne ya ba mu tarbiyya, kowa ya san mu da shi tun muna ɗan kanana, muna ɗan wurin, muna ɗan dabara-dabara har kawo yanzu. To muna roƙo Allah subhanahu wataala jikan lahiransu. Da sauran malumma waɗanda ba mu iya mun ambaci sunansu ba, muna roƙo Allah subhanahu wataala jikan lahiransu, ya sa aljanna shine makomansu. Sannan malumman mu da suke tare da mu a yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karfafe mu da su duk baki ɗaya, ya ba mu ainihin yawancin rai a wurin taimakon wannan sunna na ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haza wallahu alam, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina jin akwai ainihin sauran jawabai da za ku ji shi a wurin malumma insha Allah. Amin wa iyyakum insha Allah. Amin insha Allah. Amin insha Allah.
To jama'a, na farko dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan baiwa da ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na wannan malami yana da kiran kansa ɗalibin ilimi, kuma wannan haka ɗabi'ar malumma ya kamata ya kasance.
Na ina jin.
Ko da ce mai shi ya kai ƙololuwa cikin ilimi, ba zai taba kiran kansa cewa shi malami ba.
Ina jin. Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan kuma sifa ce mai kyau cikin sifofin malumma.
Muna wurin karatu da Allah kira nan jima.
Muna kuma yi malam godiya akan wannan bayanai da ya mana. Ni kaina zaman da ni na fahimci abubuwa kuma na karantu a cikin bayanan da malam ya yi. Da ce ni zan yi wannan maudu'i, to ina ga watakila Sai dai mutane su yi mana haƙuri.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
To Allah cikin iko ya saka wa malam da alheri.
Amin, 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 insha Allah.
Allah ya kara masa ilimi.
Amin, amin.
Ya kara masa tawadu'anci.
Amin, amin, insha
Ya kara masa takawa da sauran ire-iren malumin sunna na ƙasar Kumashi da kuma ƙasar Ghana baki ɗaya da sauran duniya, domin yanzu malumman duka an zama kamar wuri ɗaya ne.
Gaskiya.
Mutum na Kumashi yana ba da karatu, wani na can gabas yana kallon shi.
Gaskiya.
Shi ya zamanto yanzu batun cewa karatu wani lokacin mu saurari na garinmu, yanzu an tashi da gari, social media ya zabar mun tashi, duniyar yanzu ta zamanto kamar alkarya ce karama. Zai yi ka amfani dukkan malami na sassan duniya, matuƙar ka tabbatar da cewa malamin sunna ne, kuma ka tabbatar da akidansa, kuma a iya zatonka mai takawa ce, mai takawa ne. To wannan babu laifi ka saurare shi. Dama wannan shine abin da ahli sunna mun kasa wa gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hikmatu dalatul mu'min anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Sai kuma abin da nake so in jawo hankalin mu a matsayin mu na ɗalibai da sauran ƴan uwayenmu shine duk wanda ke son ya zama to fitacce cikin ilimi, musamman ɗalibin ilimi, kar ka yarda malamin ka ya zama to malamin ilimi.
Gaskiya ne.
In kuma shi ya ce ka zauna gabansa kai karatu, na rantsi da Allah zai kai kai baro.
Kwarai.
Zai baro maka. Imamu Malik bai taɓa fita wani gari ban da Madina ya karatu ba. Amma cikin Madina, in ana batun Madina a wannan lokaci fa bai wuce gidaje waɗanda yake kiɗayayyu ba.
Allahu akbar.
Amma Imamuna Malik ya yi karatu wurin malumma cikin Madina kawai sun fi 200 a cikin Madina. Kamin a zo ana jin Imamuna Malik ya haɗa fannoni daban-daban. Shi sa duk wani malami, tsawon malamin sunna ne ko waye, ya ce ka zauna gabansa shi kawai kai karatu ko ka dinga sauraronsa, na rantsi da Allah ya zambace ka. Ya zambace ka. Ko ina ka je kai karatu. Yasa wannan majalisi muna faɗi ma ɗalibarmu, duk inda ka san cewa akwai amfani, malamin ahli sunna yana karantarwa, je kai karatu. Saboda mu da muke karantarwa a nan ba mu san komar ba. Abinda muka sani akwai waɗanda yake sun fi mu sani. Wani lokaci ma fannin da yake ganin cewa ka kware, wallahi akwai waɗanda yake sun ka kware suka fi ka. Sa'annan kuma abinda nake so in jawo hankalinmu zuwa gare shi shine ilimi ba sai mutum ya je jami'a ba, kamar yadda yake yanzu shine perception mutane, shine abin da ke cikin kwakwalwar mutane. A'a, ilimi ba shine in mutum ka je jami'a ba. Shi ilimi abubuwa guda biyu shi ke haɗa ilimi. Abu na farko shine ka zamanto kana da malami, kana da malumma.
Kwarai.
Sannan abu na biyu kuma ya zamanto kuma kana da himman nazari.
Masha Allah.
Kaga wayan ga abubuwa guda biyu shike, sai mutum ya je ya buga digirgirinsa duka ya gama, wanda ke zaune malumman da ke gida yana bin su sannu a hankali yana karatu kuma yana ba da himma wurin nazari. Wallahi in an ajiye matsala za a tattauna, sai kaga wannan malami da bai ko fili bai shiga ba, sai ya tattauna matsalolin da yake wanda ya je ya buga digirgir ba zai iya hallale wannan matsala ba. To abin da muke son mujtama'inmu na Kumashi mu mai da shi kenan.
Masha Allah.
Duk wanda an sallama an san wannan malami, wallahi je ka yi karatu shi. Kaka yadda a ce maka wani gari ya yi karatu, wani gari ya yi karatu. Gane ba gari ba ne?
Kwarai kuwa.
Gane ba gari ba ne? Gari. Yasa duk wani ɗalibi ya kamata mu fidda wannan abubuwa. Kuma Allah bai ajiye sharatin ya baka ilimi sai in ka je jami'a ba.
Gaskiya.
A'a, ba sharati ba ne. Sharatin shine ka bi dokoki da ka'idodi wanda aka ajiye na neman ilimi. In ka bi su wallahi za ka samu. Ba haka ba ne? Allah muke roƙo ya yi mana arziki, kuma Allah ya ba mu ikon biyayya ga malumanmu, kuma Allah ya sa abin da za mu samu ya sa albarka ciki.
Amin.
Sai kuma abu na uku, kamar yadda na nuna muku, akwai babban malaminmu wanda malami ne cikin malumma na Najeriya.
Masha Allah.
Ina ga wancan sati ma shi ya ba mu kutuba a wannan masallaci.
Allahu akbar.
Amma shi ɗan Ghana ne, kuma ɗalibi ne A cikin ɗalibai na Nurul Amin.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Ɗalibi ne cikin ɗalibai na Nurul Amin a wancan lokaci, amma yanzu malami ne.
Kwarai.
Bisa za mu bar shi kuma ya ɗan mana takaitaccen bayani kan abin da malam ya faɗa, ya yi kuma jan hankali cikin mintoci guda 5 insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. A bar mala izuwa ko. Cire ko?
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين والمقلدين بإحسان إلى يوم الدين. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwan musulmi, muna muku barka da wannan yammaci da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da yake kamar yadda kuka gani, a jiya na zo Juma'a nan an ka sanar da wannan muhadara mai albarka da babban malaminmu ya zo ya gabatar yanzu. Kuma na ce insha Allah zan to in saurara, kuma na zo na saurara. Ban san iyakar fa'idan da na samu cikin zaman gada mun kai ba. Allah saka malam da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma na san kuma haka nan. To, a gurguje, bayan godiya ga Allah da yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato malam ya gabace ni ya yi addu'o'i ga ma babban malaminmu da Malam Aminu na wannan makaranta. Abinda ya sa kuka gana hudun wannan magana, ni ɗalibin makarantar gani tun 60s muna makarantar ga. To gaskiya waɗannan bayan Allah ba abin da suka biyo mu, sun biyo mu haƙƙin mu musu addu'a, musamman shi Malam Abdulrahman.
Masha Allah.
A mu da kuka gani gudu mun kai muna makarantar ga, mu ya kamata a ce mun riƙe makarantar ga, amma sai muka gudu muka te wajen tafiya. Kuma duk sanda na dawo zan iske malam makarantar ga, lokacin ba masallacin gaba zan iske shi, mu zauna nan bakin gotan ga da ku gani, lokacin makarantar nan ne da kenan.
Allahu akbar.
Ya faɗa min matsalolin da annan wurin, wahalar da malam ke sha, wallahi na rance da Allah kamar in kuka, wallahi yana ta wahala, yana ta wahala. To in mu an ka bi ta mu, ai da makaranta ta wace, da yanzu haɗuwan ga wallahi da babu shi. To wannan bawan Allah, Allah saka mai da alkhairi.
Amin.
Shi riƙe muna makarantar ga, yi ta yi ta yi ta yi, wallahi babu daɗi, daidai da abin da za a biya malamai wallahi babu su, haka yake ta dubara. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin, amin.
To Allah ya taimake mu. To malam bai a haka nan ba, ga ainihin Sheikh Taufik, Allah ya hishe muna shi da su Sheikh Abdulmumin da sauran ɗiyan shi, Allah ya sa sun to sun riƙe muna wuri.
Allahu akbar.
Allah saka mai da alkhairi, su kuma Allah ba su ilimi mai amfani. To a gurguje kadan ce ya ɗan lokaci na, malam Allah saka mai da alkhairi, ya muna bayani, ya yi ƙoƙari, ya muna ta'arifat da yawa na abin da ya shafi salaf. To ina son a gurguje ni in dunkule maganan duk da ya yi kusan awa guda da wani cikin ɗan mintuka kaɗan in ɗan yi bayani da Hausa wanda yake kila za mu ƙara fahimta sosai sosai ga ainihin karatun da malam ya yi.
Masha Allah.
Malam ya gwada mana salaf na tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa salaf ba wani abu ne, babu wani shugaban salafawa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu direct muke. To amma abin da nake tunanin ya jawo kila wannan muhadara ma asa, don ka san da duk kaga an yi abu to akwai wani abin da aka sunsuno shi ya kawo sanadiyar yin wannan abu. Gazato na ban tabbata ba, ina tunanin kila akwai waɗanda yake suna masalafawa salafiya ainihin wato mummunan fahimta, ko kuma suna diban wani aƙida ne wani daban. To ba haka nan abin yake ba. Ni a gurguje bayanin da zai ga salaf da salaf da Ahlus sunna duk guda ne.
Kwarai.
Ba su da bambanci, illa in akwai ma bambanci, bambancin nan zan faɗa muku mu bambancin da muka Najeriya ake ganin kamar akwai bambanci, amma duk guda ne. Bambanci abinda an ma'anin salafiya, kamar da malamin karatu in mun fahimci malam sosai, shi ba salafi, kamar da Hausa na ce ba salafi don salafiya da Hausa nake yi.
Masha Allah.
To shi wanda a salafiya, babu shakka abinda ake gani sun te da aƙidar cewa idan ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su fassara shi akan yanda salaf sun ka fassara shi.
Masha Allah.
Ni ɗin ga ban da izini, ban da dama in fassara Ƙur'ani sai yaya magabatanmu suka fassara, kamar da malam in mun fahimci karatun shi.
Masha Allah, haka ne.
Yaya magabatanmu suka fassara, domin in aka ce a ƙyale kowa ya fassara tashi ta kai shi, na rance da Allah sai wani ya fassara, ba dai Qur'ani na ba, sai wani ya ja aya cikin Qur'ani ya ce na rance da Allah, Allah ce a yanke ka kai, kuma a yanke ka, saboda fahimta ta kenan. Da haka in ni zan bi ta fahimta, malam ya bi tashi, malam Tawfik Ibrahim, gaba ɗaya addinin wacewa zai. To amma sai salaf suka ce to su abinda suka fahimta wa'yan gade su ne game da malam ya ja muna khairun nasi karni, wa'annan da suka zauna tare da manzo Allah sun fi kowa sanin wa an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa sanin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na ko ba haka nan bai? To da haka yaya sun ka fassara Qur'ani, yaya sun ka fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ni in ajiye nau fahimta, malam ma shi ajiye tashi fahimta, malam Tawfik ya ajiye tashi fahimta, a fahimci yaya magabatan ga salaf sun ka fassara Qur'ani ko hadisi. To idan mun kai haka, don Allah ana samun saɓani? Wani na zuwa ya zo da aya, ya zo ya ce alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, ya fassara shi kiri-kiri, ana fassara shi da cewa yan dariƙa na fassara shi cewa wai Allah ya ce a tuma, a yi zikiri, a faɗi, a birkita, a kwanta ta dama, a yi kaza, a yi kaza. Saboda ga hankali aya ta so ta kama da hakan, ga hankali ba, alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko ba haka nan ba? To sai suka fassara shi haka. To shi ko ka te ga ainihin ma'anar salaf, Abdullahi ibn Abbas ya fassara ce ba haka aka nuni ba, ba rawa aka nuni a te faɗuwa ana hauka ba, a'a, abin da aka nuni, abin da ma wasu malamai suka fassara cewa sallah, ko mai ahalari nan kusa kusa ya fassara muna, ya ce idan mutum bai iya sallah tsaye, ya yaya? Yin shi a zaune. In bai iya zaune, ya yaya? Yi shi a sassan jikin shi na me? Na dama. In bai iya a sassan jikin shi na dama, ya sassan jikin shi na hagu. Haka ya jujjuya su hakwanci har rairai da komi. Shi ab ma'anan abin da Abdullahi bin Abbas ya fassara ga ɗaya daga cikin fassarori. To amma in an ka ce a ƙyale mutane kowa ya tashi fassara, bai yiwa. To wannan jama'an musulmi, malamin ga da kuke gani, ma'ana ta kenan, shi a duk ma'ana ta. In ka ji an ce zamanin ga wani ai salafawa ne, to babu abin da ya targetin illa ɗai yaya magabata suka fasara Qur'ani, yaya magabata suka fasara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi as-salaf. To ai ka ga aka ce haka, ai ko Ahlus sunna ai haka suke ko? To abinda an nake faɗa muku, ban san nan Ghana ba, ban san nan Ghana, amma mu Najeriya dan bambanci kaɗan, ana ganin hatta su Ahlus sunna din suna ganin shi ba salafi kamar ya tsaurara, kamar shi saboda su shi ba salafi salaf wato babu ruwan shi da maganan mazhaba, Imam Malik ya ce kaza, in dai ga hadisi, kun gane ko, shi zai yi ƙoƙari hadisi yake sannan ya aka fassara shi, shi zai bi. Amma mazhaba bai cika cewa in dai mazhaban nan ta da daidai da sunna ya bi. Amma in akwai wani hadisi da mazhabobi suka kawo wanda yake kila su su yi amfani da fahimtar su, su ma ba wai fahimtar su ijtihadi sun kai, ba wai fahimta ɗaya na haka ba, sun yi ƙoƙarin su, amma ga hadisi karara, to ba salafe wallahi bayan da baka shiri da shi. Shi fassarar nan na yaya magabatan nan da malai waɗa muna sun ka fassara shi zai bi. To shi ɗaya bambanci, ko da a ce akwai wasu wanda ake ganin wani malam basalafi na wani, to salaf kenan, kaga ba su da bambanci da Ahlus sunna. Don Ahlus sunna su kuma ina suka dogara? Alqur'ani da hadisi shi na suka dogara, sai abin ga sunna, abin ga jama'a, ijma'in malamai shine suka dogara gare shi kenan. Don haka wannan shine malam, in ban ma mummunan fahimta ba, ina sa ran malam haka ka karantar da mu, mu gane haka salaf ya fassara Qur'ani da hadisi ba da ra'ayi na ba, ba da ra'ayin ba da ra'ayin wani kowa, ra'ayin yaya magabata suka. Kamar da na ce muku, wallahi wani zai ja Qur'ani ya ce Allah ce a yanke ka.
Allah sauke.
Amin.
To don haka malam, muna maka ainihin wato maraba da zuwa wannan makaranta namu da kuma masallacinmu mai albarka, kuma waɗanda sun ka halarto masoya ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma masoya gaskiya da masoya ilimi, yadda kun ka samu lokaci kun ka taho nan don mu saurari malam. To Allah ya ba mu ladan da ke ciki, Allah ya sa mu na cikin mizani, Allah ya taimake mu, ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon biya. Kuma wannan ba Allah kullum ina mai addu'a, Malam Sheikh Tofik, ina Najeriya, wallahi ina bincike saboda na san ka samu wanda ke fashin gaskiya da sunna nan, ban ce babu ba, amma wallahi mala akwai abin nan sai na ɗaya daga ciki. Kullum ina tambaya, ina cewa yaya malam to, amma shi yanzu haka shi bai ma sani ba ya malam to yana ne yana tsagewa haka nan, a ce me yana ne yana tsage gaskiya din. To malam, muna roƙon Allah yanda ka saba nan, don Allah ka sake, Don Allah ka sake yanda kake tsage gaskiyanka haka nan te haka nan shi addini.
Insha Allah.
Don haka Allah saka muku da alheri. Malam, muna maka addu'a, Allah sa cikin mizani. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah biya ka da aljanna.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, don Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, akwai tambayoyi ko da dai ba su da yawa waɗanda sun ka shigo. A yi haƙuri saboda ya zamanto zaman ga khitamuhu ya zamanto misk insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ko ƙarfe 8 ne insha Allah za mu yi sallah insha Allah. Allah sa mu dace. Malam, akwai tambayoyi kamar guda uku da ya shigo.
To Allah sama iya.
Amin, amin, amin. Tambaya na farko shine wane ne farkon wanda ya ambaci kansa? To ban fahimci wannan tambaya ba. Waye farkon wanda ya ambaci kansa da ahli sunna? To ina ga kuma malam ya ba da jawabin wannan, ban dai sani ba ko me shin bi abin nan ba ne. Ko dai akwai abin da malam zai faɗi.
To a gashin gaskiya, in na fahimci shi mai tambayan, wala Allah yana so yi tambaya ne wane ne wanda ya ambaci kansa ko ya ambaci Ahlus sunna wal jama'a, sunan kenan. To a kashin gaskiya sai in ce maka Ahlus sunna wal jama'a, dama ina jin mun tun ba da ainihin bayani a cikin bayanai da muka bayar. Malumma suka nuna cewa lallai magabata, ko ka kiraye su Ahlus sunna, ko ka kiraye su ahlul athar, ko ka kiraye su wato ainihin ahlul hadis, ko ka kiraye su as-salafiyya, duk waɗanda sunaye ga baki ɗaya haka ɗin ne. Kuma babu wanda ya ainihin assasa ko ya faro da wannan sunan al'umma gaba ɗaya in ba ga irin abin da muka ambata na magabata na sahabbai da ainihin tabi'ai da atba'i tabi'ina ba. Ina ji a kashin gaskiya ba ni da sani wani malami ɗaya da zai ka ambaci ya sa mu ainihin ahli sunna suna, babu shi. Wannan shine.
Sa'an nan tambaya na biyu da na uku duka kusan ɗaya ne, shi yasa za mu dunkule guda biyun baki ɗaya malam ya ba mu jawabi. Shi mai tambaya ya ce shi dai a iya bayanan da malam ya yi bai ga malam ya ambaci bambanci tsakanin bai ga malam ya ambaci salafiyanci ƙungiya ce ko dai addini.
Allah saka alkhairi. Gaskiya dan waye tambaya mai mana, saboda ai taken da aka ba wannan maudu'u kenan, wato salafiyanci ƙungiya ce ko dai mutum yayi tambaya sai ka zo masa cikin tsakiyar fashin karatun. Fashin karatun zai kara fahimta, ba ainihin ƙungiya ba ce, manhaji ce. Wa'inda muka ambata da duk baki ɗaya da hadisan da muka ɗaukun duk baki ɗaya nuna mana ba ƙungiya ba ce, mazhabi ce. In dai da ya bi mu da ainihin wannan, wato ya saurare mu sauraro ta basira a cikin bayanin da muka yi, muka ce babu wani mu'assisi Wanda ya assasa salafi ko sunna, babu shi. Kuma ya fito a halshin wani makhaluki in ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, a halshinsa ya fito. Ai sunna a halshin manzon Allah ya fito, ko ba kadin ba? Wannan shine karatun yana da faɗi, yana da girman gaske. Ai shi yasa na ce muku malam ya yanko wani maudu'un da kusan da na ga kaman zan ce masa a'a malam ba zan iya ba. To amma tun da malam ya kyautata zato da ni, yasa na ce bari idan yi dabara ni ma abin da Allah ya sauwaka mini in zo in amfanar. Domin a dunkule a cikin karatun ya kara muna fahimtar cewa ba mazhabi ba ce, ba mazhabi ba ne, manhaji ne wurin aqida, wurin mu'amalanta, sannan kuma wurin tatbik, tabbatarwa. Domin haka sahabbai suke, da sun ji ayan Alkur'ani ya sauka kai saye suna maza maza ne su yi aiki da shi. Kamar in ban manta ba a cikin kitab wato hadisin nan na Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda. Anas dan Malik kamin a sakar da aya na wato haramcin giya, ya ce ina cikin gida ina shayar da su Aba Talha, ina shayar da su da sauran 'yan uwayensa da sauran abokannai. Sai muka ji mai ihu a waje yana shelantawa cewa Allah ya sakar da aya yana haramtar da ainihin giya. Sai Aba Talha ya ce fita waje ka dubi wake wannan sauti. Da ya fita waje gani cewa kamar sauti ne da ya fito a gun ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya haramtar da giya, innamal khamuru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibu la'allakum tuflihun. Nan take Anas na zuwa ya koro wa Aba Talha, sai ce zudda ainihin wa'annan tulun giyan duk baki dai ka zubar. Kaga salafa haka suke, da zarun sun ji Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, a take za su yi wannan aiki, za su yi imani da shi. Shi yasa haka suke. Haka kuma ummuna Aisha Allah shi kara mata yadda, wanda duk baki yana daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda take cewa yarhamullah nisa al-muhajirat lamma anzala Allah wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Sai ta ce shakakna murutahunna fahtamarna biha. Da Allah ya sakar da su shiba ainihin mayafinsu su rufe juyubihinna, wato ainihin riga da suka sa wanda suka ainihin saga wuya suka ainihin saka a jiki, to su ɗauko mayafi su rufe wannan ainihin kawunan gashinsu da sauran wuya da sauransu. Nan take matar muhajirai sai suka ɗauko gezan rigansu wanda ke jan kasa suka kyakkece suka yi mayafi da shi nan take. Shi sa haka salaf suke. Ina fatan na dan isar da sako insha Allah, Allah samu dace.
Ina ga wa'yan su ne tambayoyin da ya shigo yanzu, kuma ganin lokaci da kurewansa za mu taka mu kanmu birki a inda mun ka saya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu tsaya a nan. To amma sako da nake son mu dukanmu baki ɗaya mu tashi da shi mu yaɗa a birnin Kumashi har ya tsallake shine as-sunna was salafiyya bi ma'ana wahid, dukkansu ɗaya ne, tushensu ɗaya ne, kuma abu ɗaya ne. Shi sa ni da nake zamnin ga salafiyun sunni, malam ma salafiyun sunni, malam ma salafiyun sunni, ko kuma fa salafiyun sunni, ko ba ka ba ne malam? Shi yasa in zaka rubuta sunanka ma zaka yi ka rubuta kaza kaza salafiyun sunni, duka duka yanda dai zaka yi dai ka tallatar da wannan kalmomi cewa meye ɗaya ne. To amma wani lokacin da kana ka ga wanda shi yake ganin cewa ya fi zabar salafiya, za ga kaman ya fi kwatantawa da wanda shi ya fi zaban cewa shi ahalis sunna. Domin yanzu sai ya zamanto kaman ahalis sunnan nan akwai ganjiga ga dewa.
To ya ƙwarai kuwa a shi saraha, malumma suka ce wa fi sarahati raha. To mun gane, shi yasa salafiyanci yana da ƙarfi, mun gane, kuma shi khasul khawas ne. Ina fatar muna fahimta. Amma ma'anarsu, ma'anar salafiyya da ma'anar sunna duka ɗaya ne, duka ɗaya ne, babu bambanci. In ɗan sunna wanda ke ganin yake fifita sunna, in ya fi ka bin Kur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kai ɗan salafiya ba haka ba ne, to ya fi ka kasancewan ɗan salaf. Haka kuma in salafiya ya fi ka tabbakawa, to kai kawai ka ja baya, ka ja baya. Shi yasa saƙon da muke son jama'a su kai, duk masallatayyan ahli sunna wanda mun ka shaida muka tabbatar na sunna ne, wurin ma salafiya ne, salafiya ne, babu bambanci tsakanin nan da can. Domin abin da ya sa na tattauna da malam cewa akwai wani kura da zai taso nan gaba, to amma ina ga da ikon Allah sannan kuma da su malummanmu za su iya su taka ma wannan kura birki. Saboda yanzu matasa suna ga kaman cewa a ainihin ni dan sunna ne, kai kuma dan salafiya ne, har ya zo ya kai matsayin da yake shaidan zai yi barazana, har dan salafiya yana ganin bai kanka ba wa ka bi magabatan kwarin ba ne, dole shaitan ya maka barazana. Sannan dan sunna kuma yana ganin wannan da matsala. To kaga in ba an take ma abin birki ba, tunda yanzu malam ya wayar da mu, ya fahimtar da mu, sannan gishiri da barkono ya bar miyan ya yi daɗi. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dukanmu mu yi irin wannan fahimta mai kyau. Sai dai ƙarshe malam na da wani tambihi zai yi, sannan mu cika da addu'a.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ina jin dan tambihin da zan shi ne yana da muhimmanci ƙwarai in aka yi wannan karatu aka tashi ba ainihin falkar da al'umma kan wannan tambihi ba. Shine daga cikin ainihin wato wasu salafi akwai waɗanda suke da ainihin ta'assubi ga wani malami ɗaya, domin salafiya ba ta da ta'assubi akan malami ɗaya. Kamar a ce mu ɗan Albani ne, ko mu ɗan Bumbazi ne, ko mu yan ainihin Mukbil bin Hadil Wadi'i, wannan shehun malamin da muka sani na kasan Yaman, ko kuma mu ainihin misali mana ta'assubi da ainihin wato ainihin Rabi al-Madkhali. Saboda so da yawa zaka samu kusan waɗanda suke da ta'assubanci da ainihin Rabi'ul Madkhali suke da ainihin sauri zazzafan ra'ayi a wurin bid'antar da wani malami da in ya saba da ra'ayin malamin. Wannan kuma kuskure ne, duk malumman salafa suka ce waɗannan mutanen nan suna kan kuskure. Ya kamata mu yi la'akari a wannan wurin ɓangaren masu ta'assubanci da ainihin Rabi al-Madkhali, wato malami ne na ƙasar Saudiya a yau, ba na san ma kamar Makka yake zaune, saboda ni iyakar sani na malamin Makka ne. To akwai wanda suke ta'assubanci da shi, shi yasa salafi ba su da ta'assubanci ga wani malami. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malamin salafi ne, Sheikh Abdul Wahhab malamin salafi ne, sauran dukkan malaman da muka ambata, Sheikh Sala bin Fauzan Al-Fauzan yana daga cikin manya-manyan malaman salafawa, sannan Sheikh Usaimin yana cikin manya-manyan malaman salafawa. Suna nan da dama a duk duniya kamar yadda na ambata wancan. To ya kamata ka gane cewa duk waɗannan malaman nan ba mu da ta'assubi da malami ɗaya. Mu ce in Albani bai ce kaza ba, wani ya ce kaza, mu muna ra'ayin Albani. A'a, wannan kauyanci ne a cikin salafiyanci. Mu gane wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan ala hadha tanbih. Sai kuma ina ga wannan shine khitamuhu misk. A nan za mu tsaya, sai mu yi wa Allah godiya Da ya bar muka fara wannan barnamij da basmala, kuma gashi nan Ubangiji ya sa za mu kare da hamdala. To muna yi wa Allah godiya awwalan wa akhiran. Sa'an nan muna gode wa malam irin wannan guziri mai tsoka da ya bamu, musamman wurin ma'anar as-sunna was salafiyya. Sai kuma godiya yana zuwa ga sauran dattawanmu, ubanninmu, da kuma sauran jama'a baki ɗaya waɗanda sun ka hamsa gayyata. Abinda mun ka karanci, Allah ya amfani mu da shi. Yanda mun ka hadarci nan lafiya lau, kuma Allah ya koma da kowa gidansa lafiya lau. Sai kuma waɗanda suke ƙoƙarin duk wani muhadara in za a yi ko karatuttuka a wannan masallaci suna ƙoƙari, ba shi na ambata sunansu ba, sun san kansu, kuma Allah kuma da ke sama ya san su. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, sa'annan kuma Allah ya tabbatar da su kuma akan hidima na addinin musulunci. Sai kuma kowane wata muna kaddamar da muhadara, muna gayyatar malami cikin malumman ahli sunna. Wannan masallaci dai haramu ne ga malamin bid'a. A malamin bid'a haramu ne, insha Allah. In kaga malamin bid'a ya zo, sai da yayi wankan bid'an ya shigo da sunna. Amma ba ka nan ba dai, mu nan ba mu compromise irin wa'annan abubuwa. Shi yasa ina maganar cewa duk abin da mun an ka ji mu Nurul Amin ko ɗaya daga cikin mun aikata wanda ya saba da sunna, na rantsi da Allah, ko kakka ji nauyi, zo ka ba mu labari, zo ka ba mu labari, za mu tashi kan shi, saboda abin shigiyar mu shine gaskiya, ba son zuciya shine ke gabar mu ba. Allah muke roko ya shige mana gaba, kuma Allah ya datar da mu da alkhairi. Sai sa kowane abin nan in mun ji kira cewa ga wani malami da yake za a zo da shi, to insha Allahu maudu'i da ke gaba wanda za mu yi sabon wata, maudu'i ne kan batun sunan shi wa'azin makoki kwana 3. Wa'azin makokin kwana nawa? 3. Saboda in ba mun yi maza mun magance, mun yi dirasan kan wannan abin ba, na rantsi da Allah sai ya hada malumman sunna. To duk wani abin da yake zai kawo ya raba kan malumman sunna, in mun hango sai mun yi karatu a kansa. Mu ne fahimtar mu kuskure, insha Allahu za mu gani. In kuma su waɗanda suke ganin wannan shine kuskure, to za mu abin nan. Ni dai iya bincike na, Malam Najib, ina da dalilai sama da 20 wanda ke gwada cewa wannan abin nan bid'a ce. Ɗaya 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 ɗaya, amma ba ni zan yi abin. Kana rayu da ni, Malam Najib, da Allah faɗi.
Wallahi malam, ina rayu da kai 100%, insha Allah.
Ni dai ina da sama da 20 yanzu haka wanda ma na iya na hango su kenan, amma ba ni zan ba da wannan muhadara ba. Wani malami ne, in lokaci ya kai za a je insha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Malam, sai a cika mu da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين. كما مكرن تفاتا باكي دا. بسم الله الرحمن الرحيم، رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. Ya Allah, muna roƙonka duk inda mun ka haɗu irin taruwa haka mai albarka, ya Allah, muna roƙonka ga zaɓe nan te, Allah ka sa a yi zaɓen ga lahiya lau. Allah, duk wani abin da zai zo ya tada hankalin mutanen Ghana da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka kwantar mana da shi, Allah ka mana nesa nesa da shi. Shaidanin husuma, Allah ka mana nesa nesa da shi. Ka biya mu da bukatunmu dan na alkhairi, wanda bai da alheri Allah ka canza shi zan na alheri ka biya muna. Allah ka taimake mu, abinda ba mu iya Allah ka iya muna. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Mu karanta Fatiha gaba ɗaya mu ruhi. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.